Mutane guda biyar da sihiri ya fi saurin kama su. A cikin darussanmu na sihiri yau abin da za mu tattauna kenan. Akwai wasu mutane guda biyar wanda sihiri ya fi saurin kama su nan da nan. To yana da kyau mu san su, idan kana cikin su hikima ta faɗakar da kai sai ka faɗaka sai ka gyara. Wannan mutane wasu za a sha mamakin su, ya za a yi a ce wannan ya fi sihiri ya fi saurin kama shi? To za mu faɗa kowanne, za mu faɗi dalilin da ya sa sihirin ya fi saurin kama shi. To muna fara da bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko shine salimu sadari, wato wanda bai ƙulla kowa a ransa ba. Wanda bai ƙulla kowa a ransa ba, bai jin haushin kowa, bai kwana da kowa a ran shi, to wannan sihiri yana kama shi. Ta yaya? Ta inda yadda zuciyan shi take, to ji yake ta kowa ma haka take. Saboda haka sai ya ce to ni me na wa mutane ko me nake, ni bana jin haushin kowa, saboda haka me za su mun? To wannan ita ce wato gaɓar rauninka, ita ce gaɓar da za ta sa ka samu rauni, ka samu sako-sako. Yawwa, sai ka samu sako-sako. Idan kai sako-sako sai ya zama dukkan wani mataki na tsari da wasu addu'o'i da abubuwan da ya kamata ka yi na ka kare kanka sai ya zama baka yi. Meye hujjar ka ta sa baka yi? Zaka ce to ni me na yi wa kowa? Ni bana ko faɗa ba mu taɓa yi da kowa ba, ko musu ba mu taɓa yi da wani ba, ko kaza. An fahimta? To idan da haka ne nufin mutane da alkhairi da zaman lafiya shine ke sa sihiri bai kama kowa, to ai da wato ba mu ga ya kama masu irin wannan ɗabi'un ba. Yawwa, na farko dai shugaban halitta alaihi salatu wassalam, wanda Allah ya farar da wannan waƙi'a ne dan ta zama darasi gare mu, dan kuma mu koyi yadda yanayin rayuwa yake da kuma yadda zamuyi idan irin wannan ɗin ya faru. Dan wala Allah da ba a sauko da abin ga shugaba alaihi salatu wassalam, to da ba a san yaya za a dinga yi ba idan abin ya faru. To tunda Allah ya gudanar da haka cikin hikimarsa, to akwai hikimomi wanda za mu riƙa a cikin haka. Dan haka kada ka yadda zuciyarka ta riya maka cewar wai kai baka jin haushin kowa ko baka nufin kowa da sharri, wai kuma kai ba za a nufe ka da sharri ba. Wannan theory ɗin, wannan nazariyar kuskure ce. Yawwa, wannan kuskure ce. Duk wanda ya biya ta ya biya kuskure. Cewan kai dan baka nufin kowa da sharri, kai ba za a nufe ka da sharri ba, kai dan kana zauna da kowa lafiya, kowa dole ya zauna da kai lafiya a nan duniya, a'a, wannan ba uzuri ba ne ba sam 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 sam. Saboda haka shi yasa shi wanda yake da lafiyayyiyar zuciya, wanda bai jin haushin kowa, baya jin zai iya wa kowa sharri, to sihiri ya fi saurin kama shi saboda wannan dalilin. Amma wanda yake mai wannan ɗabi'ar salimu sadri ɗin ne, kuma sai ya zama ga tsoron Allah, kuma duk abin da ya kama na tsare jiki da addu'o'i da ba meye yana yi, to wannan kuma keta shi yana da wahala. Eh, keta shi yana da wahala. Allah ta'ala yana wa in tattaqu wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. Yawwa, in kuka yi haƙuri kuka ji tsoron Allah, wanda taqwa ɗin nan a cikinta ta ƙunshe yin wayannan duka zikiran, domin sadar da umarni ne na shugaba alaihi salatu wassalam. To ba za mu tsawaita kan wannan ba, na san dai a point ɗin ya fito insha Allah. Na biyu, wanda bai damu da karanta wuridi da zikiri ba, bai damu da addu'a ba. Daga shi yana yin sallah, Allah Allah yake, assalamu alaikum, ya tashi ya tafi. Ba zai zauna yi aurad da azkar da asuba bayan asuba ba, ba zai zauna yi bayan la'asar ba, ba zai yi addu'an shiga masallaci ba, ba zai yi addu'an shiga maƙabarta ba, ba zai yi addu'an shiga banɗaki ba, ba zai yi addu'an fitowa ba, ba zai yi addu'an shiga gida ba, ba zai yi addu'an fita daga gida ba. Ba ruwan shi da addu'an sa sabon kaya, duka ba ruwan shi da wa'annan addu'o'in. Addu'an in ka duba madubi abin da zaka faɗa, duk wani abu na aurad da azkar ba ruwansa da dukkan abubuwa da aka halatta na yin maganin sihiri ba ruwan shi da su. Akwai abubuwa da suke ja'izai ne, abubuwa da suka shafi itatuwa wanda ake amfani da su na sihiri, irin su ganyen magarya, irin su habbatus sud, irin su fasukul magarabi, irin su heltit, da shauransu da shauransu, lubban zakar, shajaratu maryam, sazabu, kundur, mustakan duka ko mustaki, duka wayannan abubuwa da wanda halal ne, abubuwa ne wanda Allah ya halicce su, kuma ya zamana wato tajriba ta yau da gobe ta sa ana gano abubuwa da fa'idodi a cikinsu wanda duniyar musulunci ta karɓa, ta yadda da istimalin su wajen maganin sihiri da sauransu. Ba ruwan shi da wannan, ba wuridan, ba zikiran, ba kuma wannan layin duka baya yi. To wannan shi dama a aljihun wato aljanu yake, a aljihun sahara yake, a aljihun komai zai iya samun sa wannan a koda yaushe. Eh. Sannan na uku, wanda baya ɓoye sirrinsa, musamman sirri na ni'ima. Ni'ima in ya ta same ta ya dinga kwazawa kenan, ya dinga kwaza. Ai a rana sai in yi ciniki na naira 100,000 kaza. Yau ɗin nan na samu 500,000. Shekaran jiya nan abin da muka buga wata harka, abin da ya fito naira miliyan 5, naira miliyan 10 aka buga harka, naira miliyan 1 kaza kaza. Ko ina ka zauna za ka yi ta baza sirrinka na ni'imomi. Ai yanzu an samu, yanzu ina da guri a guri kaza, naira miliyan kaza aka taya mun, ina da abu kaza naira miliyan, ina harka kaza, na sa ka kai ta wannan. Domin kullu zi ni'matin mahsudun, dukkan ma'abocin wani ni'ima abin yi wa hassada ne. Saboda haka kana faɗa ɗin nan wani sai ya ji ba daɗi. To daga nan alal aƙalli ko da bai maka wani abu ba, ya je ya dinga magana yana ta yaɗawa ana ta abu. To yanzu baki sai ya hauka kuma. Shi kuma wannan ba mai musunsa a musulunci, domin tabbaci ne, gaskiya ne. To wannan na uku kenan. Na huɗu, mai yawan zama da janaba. Mai yawan zama da janaba, to wannan bai rabo da shaiɗan, mala'iku suna nesa da shi. Don haka fawarsa da ƙarfinsa tana raguwa a wannan lokaci saboda mala'iku da suke janye masa da shauransu. Shaiɗanu kuma su kawo kansu saboda wannan abin da na sha gaya muku, wato irƙul janabatu, wannan gumin na janaba ɗin nan da shaiɗanu suke son sa. Saboda haka to wanda mun sha kawo maganar su, ina ga Abdullahi ibn Salam ko Ka'abul Ahbar da shauransu dai a bidiyoyinmu na baya. To shi ma wannan sihiri yana saurin kama shi. Don haka shari'a ta tanadar da ko ba za ka yi wanka ba bayan saduwa, to ka yi alwala. Eh, ka yi alwala, balle kuma ka yi wankan shi ya fi. Sannan na biyar, wanda wato alamomin ni'ima suka bayyana gare shi. Shi wannan ba fitowa yake ya faɗa ba, amma waƙi'i ya nuna. Kanti kake yi, saboda haka naka ake mugun cika. Kaga ko baka fito ka faɗa ka ce kana ciniki ba, ya riga ya bayyana. Kuma sai ya zama baka ɗaukan mataki na kariya da tsari da addu'o'i. To wannan na san da yawa wanda suke bidiyon nan za su ce ƙwarai irin ni ma haka ta taɓa faruwa da sai ka wayi gari ba kowa a kantin. In baka yi sa'a ba sai ka yi wayi gari kayan ma babu a kantin, sai kai kaɗai a zaune. In ba sa'a kai ɗinka sai ka bar kantin. Wallahi al'azim. Saboda tasirin baki. Annabi Yusuf alaihi salam, Annabi Yaqub alaihi salam ya ce da 'ya'yansa, ya ce kar ku shiga ta ƙofa ɗaya, ku shiga ta ƙofofi daban-daban. Eh, ku shiga ta ƙofofi daban-daban. Da darasi kada a yi ta surutu, a yi ta magana. 'Ya'yan mutum ɗaya ga sun taho gari sun tawaye. An fahimta?
Duk da wannan duka ba yana nuna wai abu zai yi tasiri daga katarnin kansa ba, a'a. Komai sai Allah ya nufa tabaraka wa ta'ala. Amma kuma ba a cewa ba za a ɗau mataki ba, domin mun ga shugaban halitta alaihi salatu wasalam da zai yi hijira, Allah ya gaya mai bai fita ba sai da Allah ya ce zai dawo da shi. Amma kuma ya yadda kuma da cewa Allah ɗari fiye da kowa, ya fi kowa yadda da Allah da wa'adin Allah. Nabi ya fi kowa yadda da wannan sallallahu alaihi wasallam. Amma sai ya koya mana darasi. Shin da zai fita, tunda Allah ya ce masa za ka dawo, sai mu ga ya fita da rana kawai kai tsaye a gaban su ya ce ya tafi Madina? A'a, ya koya mana har aka tafi kogon Sauro, aka je aka zauna, aka yi kwanaki 3 haka aka zauna, har ma wai in an zo ka abinci wani ya biyo da dabbobi yana share sawu saboda dai kasu kafirai su biyo da waye da waye da waye. Wannan me ake koya mana? Darasin zaman duniya, Alaji. Da ce ai mu shi mu ba abin da zai same mu. Wa gaya maka, Alaji? A nan duniyar? A nan duniyar baka fi ƙarfin kowane irin imtihani ba. Allah dai kawai mana liɗifi. Na fata an fahimta. Ni'imomin Allah sun bayyana gare shi. Wani kawai ka gina gida babba, ka sai katuwar mota, ka yi aure, ka tafi umara, ka tafi Dubai, ka tafi kaza, ba sai ka fito ka ce da mutane ka sami ni'ima ko ka sami kuɗi ba. Aka ta bayyana kawai. Saboda tunda ta bayyana, to kuma sai ka rage bacci, sai ka yi addu'a, sai an maka addu'a. Eh, wannan shine. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.